Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ɗaga likkafar zaƙaƙuran 'yan sanda guda 13 a yau Juma'a. Jami'an 'yan sanda guda shida aka ɗaga likkafarsu zuwa matsayin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda, yayin da bakwai kuma aka ɗaga likkafarsu zuwa matsayin mataimakan kwamishinan 'yan sanda a ɓangarori daban-daban. Da yake jawabi yayin taron ɗaga likkafar 'yan sandan da ya gudana a shalkwatar hukumar da ke Bompai, Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Kano, CP Habu Ahmad Sani, ya bayyana cewa duba da irin ƙwazon da waɗannan jami'ai ke nunawa ya sanya aka ƙara musu wannan matsayi bisa amincewar Babban Sufeton 'Yan Sanda na ƙasa, Muhammad Adamu. Kazalika, CP Habu Sani ya nemi zaƙaƙuran 'yan sandan da aka ƙarawa matsayi da su ƙara jajircewa wajen gudanar da ayyukansu. Shi ma a nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin 'yan sandan da aka ɗaga likkafarsu zuwa muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda, Nura Yakubu, wanda ya magana a madadin sauran, ya bayyana godiyarsa ga Allah tare da alwashin cewa za su ƙara zage dantse domin samun nasarar rundunar ta 'yan sanda.